Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kuma ina mai ku ji tsoron Allah, ku kanku kun san an fi ku cancanta.
Idan suka kuskure, to billahi allazi la ilaha illa sai su kuka da idansu.
A shekara ta 2019 sun jagoranci daula aka je aka yaga kuri'a.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2023 a nan jihar Kano, jam'iyyu daban-daban sun shagaltu wajen neman ƙuri'u ga manema baya. Tuni dai gidajen jaridu ke ci gaba da ankarar da 'yan siyasa domin ai siyasa mai manufa. Su ma dai a ƙarshen makon da ya gabata wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu daga mayyar gidajen yada labarai na rediyo da talabijin, ciki har da cibiyar siyasar nan ta Mumbayya, sun gabatar da wani zama na musamman ga 'yan takara na jam'iyyu daban-daban a nan jihar Kano, waɗanda kowanne aka ba shi dama domin ya zo ya bayyana manufofinsa. Cikin 'yan takarar da suka halarci wannan zama akwai Excellency Shaban Ibrahim Sharaɗa, wanda shi ma yayin wannan taron muka ji shi yana jawabi.
Na so a ce yayana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana wajen nan domin ya faɗa mishi. A farkon jawabi na na ce ban yi niyyar da doguwar magana ba, ko na taɓa sunan wani ko na kama sunan jam'iyyar wani, amma tun da ya taɓa ni kuma akan abin da ba haka ba ne. Akwai malaman mu a wurin nan professors ne. Shugaban wannan hukuma shine Professor Bugaje. Professor Bugaje shine shugaban hukumar da take kula da polytechnics. Rabon da a biya kuɗin nan tun shekara ta 2016, kuma ana biya ne bayan shekara 4. To shekara ta 2020 abin nan ya expire, ana tunanin su rubuta wannan leta ta farko, kuma a satin nan ko sati mai zuwa za su rubuta wannan leta ta biyu, kuma za su rufe dukkanin waɗannan ma'aikatu ko makarantu idan ba a biya ba. Abin da muke faɗa ba mun ce sun yi laifi ba, tana musu muke su biya, in ba su biya ba ni kuma na ce zan biya in na zo a kwana 100 na farko. Akan wannan maganar ya ce mutane su ringa jin tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa za ku rinka faɗin abin da ba ku aikatawa? Yanzu duk inda aka tashi sai ya bare ne yana maganar Allah ya yanzu kun san Allah ya rubuta wanda zai bama a shekara ta 2019 sun jagoranci dauda aka ji aka yaga kuri'a.
Excellency Shaban Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP. To sai da ita ma jam'iyyar APC a gefe guda na ci gaba tallata ɗan takaranta, musamman ma da muka ji Abdulrazak Bala, shugaban ƙungiyar Hoto da Gawuna Garo Youth Organization, mun jiyo shi yana wasu jawabai yayin gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin zaburar da matasa tafiyar jam'iyyar tasu ta APC.
Wanda aka ɗaya takarar nan da mataimakinsa, tabbas matasa sun yarda kan cewa sun yi training match daidai ne a saka sa match domin samo nasara, su su murna mu mai murna, wanda kuma lokaci yayi da za a yi rigakafi a daina kaiwa mai gyaran agogo gyaran rediyo. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna aikinsa ba sai an saka mu ba, mu ya kamata mu ankarar da mutane domin mun san waye Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar tun da na yi aiki da shi kuma na tabbatar da kan cewa lokacin da yi shugaban karamar hukumar Nasarawa a nan aka yi masa da lakabi Maliya. Mu kuma a kullum muna gwagwarmaya ne domin jajircewa da zaɓen mutanen da za su yi siyasa dan Allah, mutanen da za su yi siyasa dan al'umma, musamman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo tare da shauran 'yan takarkarinmu na da APC ta tsayar daga sama har ƙasa, musamman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma zaɓen mu na gwamna na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, sannan kuma da ɗan takararmu na majalisar tarayya Nasiru Ahmed Dambu mai hawa uku, da kuma ɗan takararmu na majalisar jiha BBD na Nasarawa, da ɗan takararmu na sanata ta Kano ta tsakiya AA Zaura sun cancanta.
Abdulrazak Bala kenan, shugaban ƙungiyar Hoto da Gawuna Garo Youth Organization a jam'iyyar APC, wanda a dai karamar hukumar Gwalama haka abin yake, domin kuwa mun ji dattijan nan na jam'iyyar APC Honorable Hamza Darma, wanda yake shine state coordinator na ƙungiyar Gawuna Garo campaign ɗin, yayi nasa jawabin yayin ƙaddamar da 'yan kwamitin tallafawa Gawuna a karamar hukumar ta Gwale.
Da muka fara zaga local government, ba inda na ga jama'a sun haɗu kamar nan wajen. Local government ce mai tarihi, don Malami Kano a wannan local government din yake. In dai zaka yi magana siyasar Najeriya, dole sai ka sa Malam Aminu. To mun zo asalin inda hayaniyar siyasa da bunƙasar siyasa take. Sannan ga memba ɗina don girmamawa da mutuntawa a yau gaba yake da ni, tunda shi Wakili ne na al'umma a ƙasa, amma ya tashi ya ban kujera. Irin waɗannan wakilan wallahi muke nema, inda suka san mutuncin mutane, suka san menene siyasa. To duk abin da zan faɗa an riga an faɗa. Fata na guda biyu ne zuwa uku. Na farko, kan mu ba APC kunya. Duk abin da za mu yi magamin kawo kujerar ɗan takarar shugaban ƙasa da ta gwamna da ta sanata da member na House of Rep da State Assembly, mu tabbatar da mun kawo ta. Abubuwan da suka faru a baya mun san kure ne, in Allah yadda ba zai maimaito a nan gaba ba. Na biyu, dan Allah akwai wani bambance bambance da ke tsakanin, dan Allah mu manta da shi. Na uku, mu yadda da cewa a matsayin mu na musulmai komai rabo ne. In Allah ya zaka samu abu ba wanda ya sai.
Honorable Hamza Darma kenan, State Coordinator na ƙungiyar Gawuna Garo Campaign a jam'iyyar APC. Har yanzu ne muna jam'iyyar ta APC da ke ci gaba da yunkuri domin ganin ta sami goyon bayan al'ummar jihar Kano. Daga yankin Kano ta Kudu ma dai mun jiyo Sanata Barau Jibrin na yin wasu jawabai da ƙungiyar APC One Family ta kai masa ziyara a matsayinsa na uba a wannan ƙungiya.
An burge ni shi kansa tunanin kafa ita kansa ƙungiyar. An kafa ta lokacin da ake buƙatar haɗin kai a cikin jami'ar APC, kuma babu lokacin dogon jawabi saboda lokacin sallah yayi. To amma ina son tabbatar muku na tare da ku 100%. Kuma duk abin da ya dace a yi wajen inganta tsarin da kuke tafiya a kai, wallahi zan taimaka 100%. Wanda ba abin ya zo ne dab da zaɓe, amma za mu bujo da hanyoyi, za mu yi tunanin ya za a inganta tsarin, kuma yanzu za a taimaka muku yadda za a samu nasara. Cewa yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma da ku gida lafiya. An yi maganar mota, mun ba wasu ma, ballantana wannan babban ƙungiya. Saboda haka akwai motar Sharon, insha Allah, saboda zirga-zirga akwai kuɗi miliyan 1 da zan ba ƙungiya domin ta ci gaba da aikinta.
Sanata Barau Jibrin kenan, ɗan takarar sanata a yankin Kano ta Arewa. Tuni dai masoyan Sanata Barau Jibrin irin su Adamu Abdullahi Karkasara suka fara nuna jin daɗin su bisa yadda al'ummar jihar Kano ke nuna goyon bayan su ga jam'iyyar APC.
In muka shiga Kano ta Arewa sai mu ji kamar mu kwanta mu bacci, saboda Barau Jibrin ya samu dama ya yi wa mutane abin da ya kamata, kuma har yanzu bai daina yi ba. Yau gashi duk inda aka shiga da 'yan Kwankwasiya da jar hula, wallahi azim suke zuwa suna taron motar Barau Jibrin, suna miƙa masa hannu, suna jinjina masa, 'yan jam'iyyu daban-daban, saboda al'umma sun gano waye ya kawo maka ci gaba, waye ya kula ka. Mun shiga Kano ta Arewa a tawaga ta kamfen da muke yi ƙarƙashin jagorancin ɗan takararmu na gwamna Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Irin ƙaunar da aka nuna Sanata Barau Jibrin a Kano ta Arewa, wallahi ba abin da zamu ce da Allah sai ne mu gode masa. Mun je Gabasawa da sanata, yadda ka san a cinye sanata saboda soyayya da ƙauna. Jiya jiyan nan mun je Ɗanbatta, mun je Kunci, mun je Tsanyawa da sanata. Irin abin da al'umma suke nuna mana wannan ta sa duk wanda ya samu dama in ya kalli abin da yake wa sanata dole ya zage dan tsaye abin da ya kamata. Haka idan mun fita da shi tuma da ake Kunci wajen rabon kabakin alkhairi na sanata, yadda ka san al'umma sun ga sanata haka ake wa shi tuma da ake Kunci, haka ake mana.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin. Idan shirin namu ya leka karamar hukumar Karaye da Rogo kuwa, mun jiyo Honorable Muhammad Sani Gwanki wanda ke godiya ga Allah bisa shigowar wani jigo jam'iyyar tasu ta APC a wannan yanki.
Yau rana ce ta farin ciki, Honorable Abdullahi Mai Rago ya dawo gidansa na gaskiya. Inda kana jihar Kano ka san Honorable Abdullahi Mai Rago baya ne goya marayu. Muna godiya ga Dakta Khadimul Islam, uban Abba, mijin Alhaji ya goggo uwar marayu. Muna godiya da irin karramawa da aka yi wa mai girma Abdullahi Mai Rago Karaye da Rogo. Sannan muna godiya ga gwamna mai jiran gado da Nasiru Yusuf Gawuna da irin tarba da aka yi wa jagoran mu Honorable Abdullahi Mai Rago. Alhaji Murtala Sule Garo, ka zama rana tafin hannu bai isa ya kare ka ba. Sannan muna godiya ga ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar jihar Kano Abdullahi Abbas. Sannan muna godiya ga al'ummar jihar Kano bisa dandazon al'umma da aka raka mai girma Honorable Abdullahi Mai Rago gida lafiya. Muna godiya. Sannan muna godiya ga Mai Rago Media Abroad ƙasar Saudi Arabia da irin dawafi da Safa da Marwa da ake yi wa Honorable Abdullahi Mai Rago. Allah Ubangiji ya cika mana burinmu, kuma Allah Ubangiji ya cika muku burinku. Irin su Alhaji Abubakar Zara, su Malam Musa Gwalalo, su Alhaji Sani Gwalalo, su Alhaji Adamu Arke, su Malam Sadiq Bega, Sheikh Malam Albatirawa, muna godiya, su Alhaji Hamisu Umar Sati.
Honorable Muhammad Sani Gwanki kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a nasa ɓangaren Alhaji Hassan Mai Zamzam mun jiyo shi ne na kalubalantar jam'iyyar APC tare da tallata jam'iyyar nan ta kayan marmari wato NNPP.
Wannan tsintsiyar fa an tufka ta tafka muke sha ta ko ina abba, mutane an talauta su, an tsiyata su. Yau magin miya ya gagari mata, gishiri.
Yau ya zama tashin hankali a gidajen matan aure, amma wai yau wai wannan jam'iyya da ta mana wannan abu ta APC, wai shine ta turo mata wai suke shiga gida-gida suna ba da taliya guda uku da magi guda 12, wai suna cewa wai sallamar Ganduje, wai a zaɓe su. To muna kira da mata, duk inda wayannan matan suka zo, ku yi ma hankali da wayoyinku da an riga an talauta mutane tafka ta ko ina. Yau makaranta ma jami'a dama ita ce ta rage, dan talaka ike zama professor, i zama pilot, i zama injiniya. Yau gashi karatun ya gagari dan talaka. In kai dan gyattai ne, sai dai ka gaji sana'ar ubanka. In kai mai kayan miya ne, sai dai ka gaji sana'ar ubanka. Saboda haka lallai yan Najeriya muna kiran ku, wallahi zaɓar jam'iyyar NNPP ita ce mafita a Najeriya. Dan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya riga ya san aƙidarsa ta taimaki dan talaka ne, ta taimaki wanda ba shi da ƙarfi ne, amma ba wa'annan mutanen ba.
Alhaji Alhassan Mai Zamzam kenan na jam'iyyar kayan marmari wato NNPP, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin Muzammil Ibrahim Lula daga ƙaramar hukumar Gwale, shi ma dai a jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suke ba su haɗin kai a kowane mataki na jam'iyya.
Yau ka duba duk tarukan da ake ne Abba Kabir Yusuf yake ya zaga lokacin gamman logama, yau ya mun shiga garin kunci, yanda ta fito da dubunnan al'umma, yanda wannan bawan Allah mai sabulu jagoran kunci shi sa aka ɗauke shi aka yi masa DG bisa wannan aiki na gari da yake yi. Wannan bawan Allah da muka shiga kunci, wallahi abin nan sai ba mu tsoro, yadda dubunnan mutane mai sabulu dinga bubburko su. Wannan muka tabbatar da cewar ba a taba DG mai inganci mai nagarta irin mai sabulu ba, kafin da mu kunya kuma wanda kai da kaddara kai da Allah ne yake bada mulki, ka zo ka rungumi yan takarkaru ka haɗa kansu kuke yawo ba dare babu rana sai jam'iyyar NNPP ta kai ga nasara. Muna yi ma addu'a Allah ya kore rabo. Yau ka duba Kumbotso yadda ta cika kwari, wannan bawan Allah AA Currency haka shi ma i fito da mutane cinciran da mutane, yadda jagoran karamar hukumar Kumbotso AA Currency ya fidda al'ummar Kumbotso, an fito da mutane an yi siyasa. Yau in ka da karamar hukumar Gwale yadda ake tiritiri da karamar hukumar Gwale, yadda Abdullahi
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan na jam'iyyar nan ta kayan marmari NNPP. NNPP da muka jiyo Umar Bebeto Fage na tabbatar da cewa shi dan jam'iyyar NNPP din ne, sai dai kuma an jiyo shi na tallata ɗan takarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Fagge.
Sako ne nake so na gaya wa 'yan uwana 'yan Kwankwasiya, idan suka kuskure suka ƙi zaɓar Goro, to billahi lazi la ilaha sai su kuka da idansu.
Wani sai mamaki, kana jam'iyyar NNPP amma kana zuwa kana tallata ɗan takarar jam'iyyar APC.
Kwankwaso abin da yasa muke ƙaunarsa saboda gina al'umma na magana karatu. To shi yasa babu mutumin da ya isa ya zo cikin Fage ya zo ya ce zai kushe mana Goro, domin Goro duk abin da ya kamata yi wa al'umma akan magana karatu ya riga ya yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa da Allah tashi turo shi, ba Allah caye masa ya ayyuhal midan sirba ko kuma ya ayyuhal mizanbilu, abinda Allah ya gaya wa Annabi rahama caye masa ikra kai karatu. To saboda haka magana Goro tunda yana gina al'umma, yana ba su scholarship, ya gina makarantu, yana ba da ofofi. To saboda haka ni dan Kwankwasiya ne, amma kada wanda ya kuskure ya zaɓi yan bishiyu, wajibi ne Fage a kuntun kaza.
Maganganun da ake kenan na cewar jam'iyyar taku ta tsatsai da wa'anda wala Allah ba su cancanta ba a waje-waje da dama ta tabbata kenan.
Kwata-kwata Fage ba mu dace da ɗan takara ba, Goro ya fi yan Shehu amfani. Saboda haka ina kira da mata da duk wanda yake da ƙuri'u ya yi ƙoƙari ya fito ya zaɓi Kwamar Aminu Suleiman Goro. Wannan umarni ne daga Umar Bebe.
Umar Bebeto Fage kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Abubakar Eti Gano ya shigo ne wannan fili yana korafi game da wakilin su a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa tare da tallata ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ka je ka fita midiya kana cewa ka yi aiki a unguwa ku, ka yi duk wani titi da aka gani a unguwa ku ne sabo, amma ka duba karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, aiki na ₦1 babu aikin da za ta yi. Gahi Mustapha Bala ya zo ya yi wannan aikin daga Makole zuwa Laraba. Wallahi da na hau mota mun tsaya kai sau 5 inda ake sa sola, ai ba a inda ya dace sa ba. Zuwa ga titin Makole zuwa Laraba ya kamata a ce mai gidan ruwa ya yi wannan aikin. Titin da ke Dawaki zuwa Makole ya kamata nan ma ce mai gidan ruwa ya aikin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ku fito kwanku da kwarkwata ku zaɓi Barista MD Hassan mai kayan marmari. Barista MD Hassan shine tilo ɗaya wanda zai ceto karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa daga cikin wannan hali da muka shiga. Wannan karamar hukuma guda biyu, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da Barista MD Hassan shine nan mutumin da zai iya ceto wannan ƙananan hukumomi namu daga cikin wannan da muka tsinci kanmu a cikinsa. A zo a zaɓi Abba Makama a majalisar jiha, a zaɓi ɗan amarya Ibrahim Madari a majalisar jiha, ta ya Barista MD Hassan don ya ceto waɗannan jama'a da muke cikin wannan kaka na.
Abubakar AT Gano kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna wannan yanki na Kano ta Kudu, da wannan yanki ma dai muka jiyo Honorable Wada Shehu Daho, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP a Kano ta Kudu, wanda muka ji shi yana jawabi yayin yaƙin neman zaɓen takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Wudil da Garko, Honorable Kamilu Ado Isa.
Idan a majalisa za a tura wakilci na 'yan majalisa wanda ya su zance da aiki na gaskiya da amana, to in an fara nema za a ba a nemo Ali Wudil. Kuma ba abin takaici ba ne idan ku zaɓi Ali a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil. Mai girma a jiyan Wudil wato ya bar tarihi mai yawa. Mutanen ƙaramar hukumar Wudil da mu da muka jam'iyyar baya a baya da kuma shugabanninmu muna alfahari da shi. Iya da cikin ciyamomi da suka yi aiki mai yawan gaske wanda a yau da shugabanninmu da suka a baya aka tafi tare da shi, da shi da ya zo yake takara, iya alfahari da wannan aikin da ya yi alkhairi. Nan ƙaramar hukumar Wudil aka fara wani abu da ake ce shi empowerment a lokacin ajiya. Duk wanda ya ga da wani abu yake koyi. Rana ce wanda za a kaddamar da yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na 'yan takararmu da kan shugaban ƙasa, mai girma gwamna, masu girma sanatocinmu da masu girma 'yan takarar mu tarayya da na jihohi. Akwai kwamitoci guda biyu, akwai kwamitin gudanarwa na ƙaramar hukuma, ma'ana Wudil Local Government Campaign Management Director. An sami kwamiti na biyu na babban kwamitin yaƙin neman zaɓe na wannan ƙaramar hukuma iyakar shugabancin ɗan takarar majalisar tarayya, shine mai girma Honorable Kamil Ado Isa NNPP daga sama.
Kammala jawabin Honorable Wada Shehu Dawo, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu ke da wuya, sai muka jiyo Honorable Kamilu Ado Isa, wanda yake a matsayin ajiyar makaman Kano kuma ɗan takarar majalisar tarayya kana hukumomin Wudil da Garko, wanda shi ma yayi nasa jawabin.
Ganan ina duba wani exercise book da muka yi lokacin muna council, na ga kansiloli guda 10 na bayan littafin da kuma ni a gaban littafin guda biyu sun rasu, Allah ya kansu ya gafarta musu, da ɗan auta, su ne masu faɗa a ji a wancan tsarin a ƙaramar hukumar Wudil, har suke raina ka kai da ka zaɓo su a wancan karan. Wani daga cikinsu yana cewa su ne masu sojoji, su ne masu 'yan sanda, su ne masu kuɗi, amma ya manta ya ce Allah maɗaukakin sarki. Idan na fahimta, wannan kwamitoci guda biyu ne. Akwai abin da aka kira Wudil Local Government Campaign Council, ni a gona ina zato shine kwamitin koli, sai kuma a can aka ce Wudil Local Government Campaign Management Council. A wurina wannan shine na gudanarwa, ni a nawa irin fassarar turancin. Ina fata za ku yi aiki da girman da Allah ya baku, ku yi aiki tukuru domin samun nasarar wannan jam'iyya tamu mai albarka daga sama har ƙasa, daga ƙasa kuma har sama.
Honorable Kamilu Ado Isa kenan a jiyan makama a nan Kano, kuma ɗan takarar majalisar tarayya Kano ko mun Wudil da Garko na jam'iyyar NNPP. A daidai gabar da muka jiyo matashin nan Sani Yalo Gurjiya a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda ke kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Bunkuren da su kula da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai a siyasa.
Lokaci yayi wanda al'umma za ku fito ku gaya wa shugabanni gaskiya, kuma ku fito ku gaya wa talakawa gaskiya. Ga abin da shugaba ya kamata a zaɓe shi, ga abin da shugaba i gaza ya kamata talaka ka ajiye shi waje ɗaya. Shi wannan yaron Najahi Karwai, duk maganganun da yake ai ba ta shi muke ba. To amma tun da an zo gaba na ji shi ya je gun shi shugaban karamar hukumar Bunkure. To Malam Najashi, baka dame mu ba, domin abubuwan da muka ji ka faɗa tunanin mu ma baka da ƙuri'a, ba irin ku muke nema ba, domin kana magana wai wa'insu ƴan ƙungiya mazauna Lagos, ana magana Bunkure, ana magana Karwai, ga irin halin da Karwai take ciki, shi ya kamata ka zo ka ga shugaban karamar hukuma, sai mu ji ka da wani zance. Malam Najasi, da Allah idan ka je gun shugaban karamar hukuma, tunda shi ma yayi magana, ka tambaye ka ce in ji Sani Lo Gurjiya zaman sa shugaban karamar hukumar Bunkure, da Allah ya lissafa maka mutum biyu tun daga lokacin da ya fara zaman shugaban karamar hukuma har ya zama shugaban karamar hukuma, ya gaya maka mutum biyu wanda suka tsaya suka jajirce akan ya zama wannan shugaban karamar hukumar. In babu Kabiru a ciki, da kai zan dawo jam'iyyar APC. Kuma abin da yasa mai girma Tirakirano jarumi abokin tafiya ya tsaya ya jajirce, tunani ike mai girma shugaban karamar hukumar Bunkure zai riƙe amanar al'ummar karamar hukumar Bunkure, dan haka Kabiru ya jajirce ya zama shugaban karamar hukumar Bunkure.
Sani Yalo Gurjiya kenan na jam'iyyar kayan marmari wato NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar APC da a wannan lokaci muka jiyo Bashir Salisu Gwangwazo, wanda ya shigo yana haskawa jam'iyyar APC yadda tsohon mataimakin gwamna Honorable Tijjani Muhammad Gwarzo yake ƙoƙari wajen kai jam'iyyar gagaci.
Yadda ya haɗa mutane a ƙaramar hukumar Gwarzo aka yi tattaki tare da jagorancin Honorable Baffa Babba Dan Agundi, muna yaba muku ƙwarai da gaske. Yannan shi yake nuna mana yar manuniya Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu zai ci zaɓen sa. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da ɗan takararmu na mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo zai ci zaɓen sa. Muna ƙara godiya da mata na jihar Kano yadda suke ƙara ba
Da goyon baya suke ƙara ɗaga rijistocinsu, suke cewa za su zaɓi mai girma Nasiru Gawuna da shi da Murtala Sule Galadima Garo da Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, kuma za su zaɓi APC tun daga sama har ƙasa. Kalli yadda shugabar matan nan Hajiya Fatima Dala ƙarƙashin jagorancin Hajiya Lami Bawa Kansiliya, ambasadan zaman lafiya ta mata ta jihar Kano, suke yada an gizo shiga lungu da saƙo wajen fito da ana gaya maka a jihar Kano Lami Bawa Kansiliya local government 15 ita za ta fito mana da mata kuma sun ci zaɓe.
Ba wai ga Bashir Salisu Gwangwaza ba, shi ma dai Bulyaminu mai zuhudu ya shigo ne na godiya ga Professor Hafsat Abdullahi Ganduje tare da ƙorafi ga wasu mawaƙan jam'iyyar APC.
Gogo, Allah saka maki da alkhairi, Allah ji kan magabata, abinda yake mawallafan APC Ganduje na jihar Kano, Allah saka maki da gidan aljanna. Abin ne da ciwo a dake ni a hana ni kuka. Ibrahim Ibrahim, in ma ya fa ya manta, uwar ya bata mantawa. Shekara 2 da suka wuce kace mana mai girma Goggo ta ba da dama a rubuta sunayen mawallafa akan wanda za ta taimake su. Muka je har ofis ɗinka da ke Hayya Goso kafa da kafa muka kai maka sunayen mu. Ashe da muka bar gurin iya ga takardun kai ka zuba a kwandon shara. To wallahi Goggo, sunayen da ya baki wasu ba mawallafa bane ba. Bayan nan in sanar da ku halin da ɗana yake ciki, ba shi da lafiya, za a yi mai aiki a kansa Aminu Kano. Kai da ciyaman Sha'abu Zakari yan Medi ku ce in tattaro takardun in kawo muku, za ku ce gaba a taimake ni ba a taimake ni ba. Dan yanzu na fito gidan rediyo na yi ƙorafi, kai Ibrahim Ibrahim ka kira ni a waya kana ikirarin cewar za ka yi karata, ashe da ma kana da lamba ta, na kira ka sama da sau 20 baka daga ba, na ma message sama da sau 10 baka mun amsa ba, sai yanzu da ka ji na shiga gidan rediyo na yi ƙorafi za ka kira ni. Baka da ƙarfin da za ka wuce gaba a taimake ni, amma kana da ƙarfin da za ka yi karata. To mai girma gwamna, waɗanda ke mana wannan rukun sa kai na kashin su ne mutanen da za su kai mu tudun mun tsira. To tun da mu ba mu da mataimaki sai Allah, inda za su kira mu ai sulhu, ai mu haka muke so. Mu fa mambobi ne na ƙasa da su masu yi mu ƙungiya biyayya da jam'iyyar APC.
Bilyaminu mai zuhudu kenan na jam'iyyar APC. Malaka siyasar 'yan kasuwa da nan ma dai muka jiyo Comrade Awali Yahaya Ɗorayi na godiya ga 'yan kasuwa bisa yadda suke tallata tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Godiyanmu ga jagororin kasuwanni Kwari, Singa, Ƙofar Wambai, bakin asibiti, kasuwar Kurmi. Alhamdulillah, mun gode muku a bisa gane gaskiya kuma da kuka zo kuka ce da ku za a yi tafiyar nan 100% za ku bara wa gaskiya baya, saboda duk mai faɗa da gaskiya Allah bai taɓa samun nasara ba. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma cikakken ɗan kasuwa ne. Ya ce a gaya muku insha Allah Kano sai ta dawo center of commerce ɗin da take da shi a baya. Shi ma cikakken ɗan kasuwa ne, ya san mutunci da daraja da muhimmancin kasuwanci da kuma ilimi, tun daga kan makarantun allo, islamiyoyi, primary, secondary har university. Insha Allah sai an ba da cikakkiyar gudunmawa yacce ya kamata ya ci, kowa sai ya gode, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Kuma ina mai kira daga 'yan takarkarin gangan ɗin nan, ku ji tsoron Allah, ku kanku kun san an fi ku cancanta. Kira ga dukkanin wanda ake turowa su zo su faɗa da gaskiya, su ce za su taɓa mutum mai daraja mai muhimmanci ta Nasiru Yusuf Gawuna, insha Allah ba zai kula kuma daman ba ɗabi'a sa bace. In ma ya ga ɗabi'a ka kenan sai dai kira ka yi ma nasiha, ya ce kaga wannan kujerar da muke nema Allah ne yake ba da ita.
Comrades Awolu Yahaya Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai wannan yabo ya ci karo da yaban da jam'iyyar nan ta kayan marmari wato NNPP ke samu a karamar hukumar Tarauni, musamman ma da muka jiyo ta bakin Hamisu Aliyu wanda ke nuna jin daɗin sa bisa karɓar tallafin magani wanda ɗan takarar majalisar tarayya a karamar hukumar ta Tarauni Honorable Muktar Umar Yarima yayi.
Taron ba da magani na Yarima kyauta ake bayarwa. Muna zuwa ga likita, aka ba mu kati ma kamun mu ga likita. Ciwon mara ne da ulcer. To muna so ya mana aiki na musamman wanda wannan majalisa bai taɓa yi ba. Ina kira ga al'ummar Najeriya su duba Allah, su duba Annabi, su zaɓi jam'iyyar NNPP.
Hamisu Aliyu kenan daga karamar hukumar Taron. Mu je ga kalaman Musa Usama Na'ibawa wanda ya shigo yana yaba Honorable Manir Babba Dan Agundi na jam'iyyar APC bisa ayyukan raya ƙasa da yace yana yi a karamar hukumar Kumbotso.
Ya gina 3 classroom da toilet guda 5 a Dan Gwauro, sannan kuma a nan Na'ibawa an sa stress solar a layin Dan Hassan, sannan kuma an sa sabuwar transformer a unguwar Gabar kwanan masallaci mai 500 kVA. A Rimin Hanza nan ma an sa wata sabuwar transformer mai 500 kVA. Sannan ya yi titi daga kwanar unguwar Rimi zuwa 'yan Shana kwana 4. Sannan dai again a 'yan Lemo, kasuwar 'yan Lemo, ya yi musu concrete floor, sannan ya sa musu street light, sannan kuma ya haƙa musu borehole. A yanzu haka zai mana computer science a nan Na'ibawa. Sannan kuma wani abu na nagarta irin na Honorable Manir Baba Gundi, kwanaki muka je da issue na wani mara lafiya, muka ce masa yana Aminu Kano kuma ina da buƙatar taimako. Muna gurin ya ɗauki waya ya buga mataimakin asibitin Aminu Kano, ya ce masa ga patient.
Ɗina nan ka kula da shi, duk abin da ya kamata a yi masa a yi masa. Ka duba dai expense irin na Aminu Kano, wani sai dan gata ake kai wani asibitin, amma haka ya kula da lafiyarsa har aka sallame shi. To kaga wannan a Kumbotso kala gama ba wanda ya fi cancanta da ya je wakilci Kumbotso a federal level kamar Honorable Manir Babba Dan Agundi. Wannan fa ayya mazaɓa na ne, kuma kaɗan daga ciki ne abin da ya a mazaɓan na.
Musa Usama Na'ibawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasu da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.